Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, inda muke karanto muku labaran duniya tare da ni mai karantawa a yau, Abubakar Muhammad Biyu. Ƙungiyoyin kwadago a Najeriya ta fito domin zanga-zanga kan tsadar rayuwa da al'umma ke fuskanta a ƙasar. Ɗaruruwan mutane ne dai suka halara Abuja da Kano, yayin da ake sa ran fitowar ƙarin wasu zanga-zangar ta yini biyu, Talata da Laraba. An jibge jami'an tsaro a wurare da ake zanga-zangar, kuma masu zanga-zangar sun toshe manyan hanyoyi a birnin Abuja. Ƙungiyar kwadago a Najeriya reshen jihar Bauchi ta bi sahun takwarorinta a faɗin Najeriya wajen gudanar da zanga-zanga bisa matsanancin tsadar rayuwa da al'umma ƙasar ke fama da shi. Wakilinmu Haliru Ahmad ya rawaito mana wannan rahoto kamar haka.
Waɗannan dai su ne mambobin ƙungiyar 'yan ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Bauchi a lokacin da suka bi sahun takwarorinsu a faɗin Najeriya wajen gudanar da zanga-zanga. Manufar wannan zanga-zanga dai ita ce shi ne don jan hankalin gwamnati kan mawuyacin hali da kuma matsanancin tsadar rayuwa da al'ummar Najeriya ke fama da shi a lokacin mulkin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, da kuma rashin amincewa da cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Yayin wannan zanga-zanga, mambobin ƙungiyar ƙwadagon sun ziyarci fadar Mai Martaba Sarkin Bauchi don miƙa ƙorafe-ƙorafensu, to sai dai kuma ba su samu tarba daga wakilin masarautar ba.
Mun yi tsammanin muƙarrabansa, 'yan majalisunsa za su karɓe mu, amma ikon Allah babu kowa a nan. Mun tsaya ko shaidu ne kusan minti 30 zuwa awa 1, babu kowa daga cikinsu. Sakan wannan muka yanke shawari za mu yi tattaki mu tafi a gidan gwamnatin jihar Bauchi. Ko mai yiwuwa za su canza tunani su neme mu daga baya. Idan suka neme mu, za mu duba yiwuwar mu dawo ne ko kar mu dawo, mu zo mu koka, saboda wannan fada tana da muhimmanci ƙwarai da gaske gare mu, saboda idan Mai Martaba Sarkin Bauchi ya sagoke mu, to muryar tana iya zuwa wurin da mu muryar ba za ta je ba.
Daga bisani mambobin ƙungiyar sun yi tattaki zuwa gidan gwamnatin jihar Bauchi, inda a nan ma suka miƙa takardar ƙorafe-ƙorafe ga mataimakin gwamnan jiha Muhammad Auwal Jatau.
Ga na farko, mutane su sani, idan aka ce ƙungiyar ƙwadago, ita mambobinta 'ya'yanta kenan, su ne ma'aikata wanda suke biyan haraji da ake musu, su ne mambobinta. Amma abin da muka nemo duka a ƙungiyance, kowa yana mora. In muka sa aka rage farashin kayayyaki, talaka zai mora. Idan muka sa aka rage kuɗin fetur, talaka zai mora. In muka sa darajar dola ya dawo, talaka zai mora. Saboda haka wannan yunkuri da muke yi, security, talaka zai mora. Idan muka yunkuro, su ma suna mora. Baya ga nan, ai an ba da shinkafa, kowa ya sani. Sannan kwamiti da aka yi na palliative, an ba da abin da ake cewa conditional cash transfer, wanda gwamnati ta ware naira miliyan 300, wanda shi ma an zakulo mutane wanda suke da ƙananun ƙarfi, kuma mutane an ba su wannan kuɗi, kowa shaida.
We assure you that the government will do anything humanly possible.
Da yake marabtan tawagar mambobin ƙungiyar ƙwadagon, mataimakin gwamnan jihar Bauchi Muhammad Auwal Jatau ya bayyana cewa gwamnatin jihar Bauchi ta damu matuƙa bisa halin da al'umma ke ciki, yana mai cewa gwamnatin jihar tana yin dukkanin mai yiwuwa, kuma nan ba da jimawa ba za a samar da tallafin abinci wa al'ummar jihar Bauchi.
Overcome the immediate pressing and deadly problem.
Yayin wannan zanga-zanga dai an girke jami'an tsaro don tabbatar da cewa an gudanar da zanga-zangar lami lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Haliru Ahmad.
Hukumar kwastam ta Najeriya ta dakatar da sayar da kayan abinci da ta fara sayarwa kan farashi mai rahusa sakamakon turmutsitsi da ya yi sanadin salwantar rayuka a hedkwatar da ke unguwar Yaba a birnin Lagos a ranar Juma'a da ta gabata. Kakakin hukumar ta kwastam Abdullahi Mai Wadane ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. A ranar 20 ga watan Fabrairu shekarar 2024 ne hukumar ta ce za ta sayar da kayan abinci da aka kama a farashi mai rahusa domin rage wahalhalu da tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar.
Sanarwar ta kuma kara da cewa duk da haka rikici da tashin hankali da ba a taɓa zata ba ya ɓarke a lokacin da suka ce sun rufe sayar da kayan abincin a ranar da cewa za su ci gaba da shi washegari, wadda ya haifar da sakamako mara daɗi. Dandazon mutane sun kasance cikin zaƙuwa inda suka riƙa ture shingayen da muka jingina domin neman buhuhunan shinkafa, wadda aka samu asarar rayuka tare da jikkata mutane da dama, in ji Maiwada. Hukumar dai ta mika ta'aziyyarta ga iyalan wadda suka rasa rayukansu a wannan mummunan lamari. A yayin da Isra'ila ke shirin mamaye Rafah, jiragen saman Jordan sun soma jefawa Falasɗinawa da ke Gaza kayan abinci da ke fama da matsananciyar yunwa. Tuni dai rundunar sojin Jordan ta jefa kayan abinci a yankuna 11 tsakanin arewacin Gaza da Rafah da ke kudanci. Hukumar kwastam ta ƙasa a Najeriya ta tabbatar da mutuwan wasu mutane sakamakon turmutsitsi lokacin da suke ƙoƙarin sayen shinkafa mai rahusa da take sayarwa a birnin Lagos da ke kudancin ƙasar. Hukumar ta bayyana hakan ne ranar Litinin da maraice a wata sanarwa da mai magana da yawunta Abdullahi Maiwada ya fitar. War bata faɗi adadin mutane da suka mutu ba, kuma Maiwada ya shaidawa TRT Afirka Hausa cewa ta ba alhakin hukumar ba ne bayyana yawan mutane da suka rasu ko suka jikkata. Sai dai sanarwar da ya fitar ta ce an samu turmutsitsin ne bayan shinkafar da ake sayarwa ta ƙare, abin da ya sa suka sanar da mutane cewa za a ci gaba da sayarwa washegari. Mutane suka taru sun ɗimauce, sannan suka ture shingayen da aka sanya, inda suka je kwantenoni da babu komai a cikinsu domin neman shinkafa. Hakan ne ya haddasa turmutsitsi, abin da ya kai ga rasa rayuka da kuma jikkatar wasu, inji Maiwada. Hukumar ta kwastam ta yi ta'aziyya ga iyalan mutane da suka mutu, sannan ta sha alwashin gudanar da bincike kan lamarin. A ranar Juma'a da ta gabata ne hukumar ta soma sayar da shinkafa da farashi mai rahusa, inda take sayar da buhu mai kilo 25 kan naira 10,000, wadda a kasuwa ake sayar da shi a kan naira 40,000. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta jihar Kano ta ce ta gurfanar da wasu mutane da ta kama bisa zargin sayar da dalar Amurka ba bisa ka'ida ba a gaban kotu. Mai magana da yawun rundunar Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin da daddare. Ya ce rundunarsa tare da haɗin gwiwar hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da hukumar kwastam sun kai samame a wasu wurare da ake hada-hadar dala ba bisa ka'ida ba a cikin birnin Kano a makon jiya, inda suka kama mutum 31. Kiyawa ya ce cikin mutane da aka kama an sallami mutane 22 saboda babu wata shaida da ta nuna sun aikata laifi. Yana mai cewa an kama mutum tara da kuɗaɗen ƙasashe daban-daban da suka hada da dalar Amurka, naira da kuɗin ƙasar Masar da kuɗin ƙasar Habasha da sauransu. A makon jiya ne gwamnatin Najeriya ta ce jami'an tsaron ƙasar za su haɗa gwiwa domin soma yin dirar mikiya kan mutane da ke sanya dala ta yi tsada a ƙoƙarinta na magance matsaloli da ke kawo tarnaƙi ga tattalin arzikin ƙasar. To masu kallon mu, da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin ni da na karanta, Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.